Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Su Dada sun shiga tashin hankali marar misaltuwa a wannan rana. Masifa kam gurin Dada gaba ɗaya 'yan gidan sun shata, don dukansu ne kawai bata yi ba. Mai gadin kuwa korarsa ta yi don ta ce ba don ya bar gidan a buɗe ba, ai da bata fita ba. Ya shafa wa masu aikin cikin gidan su ma korarsu ta yi. Nazirin da Sara kam mita da faɗa ma kaɗai ya ishe su, kuma ta ce sai sun lalubo mata ita, idan ba haka ba duk sai sun gane kuransu, don ba za ta lamunci a ci amanar Sardauna ba. Kiran da nar suka yi suka sanar da ita lokacin sun kusa ƙarasowa gida, amma dole ta juyo suka dawo a cikin daren, gaba ɗayansu fuskokinsu ɗauke da damuwa, duk sun yi jungun-jungun, ba su yi baccin kirki ba. Da safe aka sanar a masallatai da ke unguwanni aka ba da cigiyarta, duk inda ya dace su ba da cigiyarta sun bayar, tare da gaya wa malamai aka dukufa ana ta addu'a. Dada kan bata yi bacci ba a ranar, ga idonta duk sun kumbura saboda kuka, da zazzaɓi ma ta kwana a ranar, amma duk da halin da take ciki bai hana ta zama guri ɗaya ba. Tun kan gari ya gama haske ta tafi gurin mutanenta don a yi da wuri tun kafin lokaci ya ƙure, don ta ce ai tana cikin garin bata fita ba, don haka tana gaya musu za su gaya mata inda take tun kafin ta yi nisa. A can Kano ko gidan gwamna, ko da Fahima ta je ta sanar da Ammi halin da Fatima take ciki, da kanta ta ɗebo abincin ta zo har ɗakin, ta yi mata sanni ita ma, sannan ta roƙe ta da ta ci abincin, amma kasa ci ta yi duk da haka. Dan Ammi ta tambaye ta ko su je asibiti ne a duba ta. Sai ta kuma hanawa, ta ce ba sai an je asibitin ba, daga an jima za ta daina jin abin da take ji. Ammi sai ta tirsasa Fatima ta fito su koma falo saboda zaman ɗakin ma zai iya sawa ta yi ta jin abin a jikinta, saboda kara gane wani abin ya sa dole tara da ta fito gabanta na dukan uku uku. Suna zuwa tsakiyar falon, hango shi da ta yi akan dainin ya sa gabanta faɗuwa, rasa me ya kamata ta yi a lokacin. Take gumi ya shiga tsatsafo mata, ga jikinta da ya shiga ɓari, Ammi kanta da ta riƙe ta sai ta ji ɓarin da jikinta ke yi. Jin tafiyar su ya sa Abba juyowa yana cewa me yake faruwa, da sauri Fatima ta yi ƙasa da kanta gudun kar ya ga fuskarta. Fahima ce ta bashi amsa da cewa Abba har yanzu ta kasa sakin jikinta ne. Tasowa ya yi daga inda yake yana cewa to subhanallah, ko dai tana jin wani abin ne, ba za a je asibiti ba kuwa? Yana maganar yana nufo wajen da suke, sosai jikinta ya shiga bari da karkarwa don tana ganin sa sai ta ringa tuno lokacin da ya shigo gidan da tafiyarsa wadda har yanzu bai sauya ta ba. Da ta ga dai da gaske gurin zai zo sai kawai ta yi saurin fara kakarin amai tana toshe baki. Ta yi saurin kwacewa daga hannun Ammi ta juya da gudu tana riƙe baki. Duk da kallon tausayi suka bi ta saboda ba sai an faɗa musu ba sun san amai ne ya taho mata. Abba ne ya ce gaskiya sai an kai ta asibiti saboda tsoron kar ya sa mata wata cutar. Maza ku je ku duba ta sai ku fito a kai ta asibitin kun ji, Allah ya bata lafiya. Tun kafin Ammi ma ta tafi, Fahima ta riga ta tafiya. A ban ɗaki suka jiyo ta tana kakarin aman, sai dai babu abin da yake fitowa, kawai sautin ne yake fitowa. Da ta ji shigowar su ɗakin sai ta yi saurin kwara ruwa tana ɗauraye bakinta. Fahima ce ta shigo ban ɗakin tana mata sannu, kafin daga baya Ammi ma ta shigo, duk suka haɗu suna ta yi mata sannu. Har ta gama kwara ruwan ƙaryar ta juyo tare da ƙaƙalo murmushi ta ce yauwa na gode sosai. Fitowa suka yi, Ammi ta ce ki shirya Abbansu ya ce mu je asibiti. A bakin gado ta zauna ta ce a'a wallahi babu komai, ai ya wuce dan na ji sanyi da na yi aman, yanzu bacci kawai nake ji, na san daga na tashi komai zai wuce, kar ku damu wallahi. Duk yanda Ammi ta so da su je asibitin amma ta ƙi yarda, dole suka rabu da ita ta kwanta da niyyar yin bacci. Suna fita kuwa ta tashi zaune. A wannan dai ranar duk yanda suka yi da ita akan ta fito kin fitowa ta yi, sai dai idan an gama abinci a kai mata, har dare bata fito ba. A ɓangaren Abid kuwa hon ya danna a bakin gate ɗin nasu, mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Bayan ta saita fakin ɗin suka fito, shi yana gaba ita kuma tana bin sa a baya, har suka ƙarasa cikin falon gidansu. Babu kowa a falon saboda dare yayi, kowa ya tafi makwancinsa. Sai ya kalle ta ya ce ta zauna bari ya je ya sanar da masu gidan. Zama anti babba ta yi akan kujera tana bin falon da kallo kamar wata 'yar ƙauye haka ta dawo a cikin falon. Tana wannan kalle-kallen ne Abid ya sako daga sama, jin takunsa ya sa ta yi saurin saita kanta ta daina kalle-kallen.
Dan murmushi yayi yana saukowa ƙasa ya ce, "Taso mu je wajen sista na. Amina part ɗin Abba, wataƙila ma ta yi bacci. Ki kwanta, in ya so gobe da safe sai na gaya mata." Miƙewa Anti Babba ta yi, sai ya juya yayi gaba, ita kuma ta bi bayansa. Maimakon ya bi inda ya fito, sai ta ga ya nufi ɗaya benen. Hawa suka yi, sai ya kuma yin kwana, sannan suka kuma yin wata 'yar kwanar, sai ga ɗakuna guda biyu a jere. Na biyun ya bubbuga, sai da ya buga sau wajen uku. Sannan cikin muryar bacci Fahima ta ce, "Waye?" Avid ya ce, "Avid ne." Da ƙyar Fahima ta taso ta zo ta buɗe masa tana hamma ta ce, "Bro, lafiya kuwa?" Matsawa Avid yayi yana cewa, "Lafiya lau, wai har kin kwanta ne?" "Eh wallahi, ka san ba waya a hannuna, ga gajiya, shi yasa nake baccin wuri. Wannan fa?" Ta tambaya tana kallon Anti Babba dan bata gane ta ba. Murmushi Abid yayi ya ce, "Baki gane ta ba?" Sai da Fahima ta ɗan murza idanu tana kallon ta da kyau ta ce, "Eh to, na so na gane ta, sai dai inda na santa ya so ya ɗan kwanta min. Magagin bacci ne a idon ki gaskiya, amma a ce baki gane ta ba. Ɗaya daga cikin five star ce fa, amma kika kasa gane ta?" Da sauri Fahima ta zaro idanu tana dafe bakinta tare da 'yar ƙaramar dariya ta ce, "La wallahi sai yanzu na gane. Na ga na santa to, amma kawai in tuna ina na santa ɗin ne abin ya kwanta min. A ina ka ganta bro, ina sauran kuma?" Abid ya ce, "Ke dai akwai labari, long story ne. Yanzu dai ki bata guri ta kwanta, zuwa gobe sai mu yi magana. Ammi ma bata san da zuwanta ba, yanzu nan muka shigo." Ba yabo ba fallasa Fahima ta tarba Anti Babba, tana bata guri ta shiga. Tana ta washe baki don ta ji daɗin ganinta tunda ta dawo take son haɗuwa da su, amma Abid ya ce har gidansu ya je an ce ba sa unguwar. Gashi kuma ta daina ganin sa a makaranta, shi yasa yanzu ganin Anti Babba yasa ta ji daɗi sosai. Ko babu komai za ta ɗan samu wani matsayi a wajensu su ci gaba da gaisawa. Sai da Abid ya ga shigar su suka rufe ƙofar, sannan ya juya ya tafi nasa ɓangaren. Bayan sun shiga Fahima ta ce, "Sai dai ban san sunanki ba." Dan murmushi Anti Babba ta yi tare da cewa, "Sunana Ameka, nice to meet you." Ta miƙa mata hannu suka gaisa, ita ma Fahima murmushin ta yi ta ce, "Nice to meet you too, ni ma na san baki san suna ba, my name is Fahima." "Wow, nice name, thank you." "You are welcome, my dear." Sannan suka saki juna. Ƙara kallonta Fahima ta yi tare da cewa, "Za ki shiga wanka ne? Gaban ɗaki nan." Dan gyaɗa kai Anti Babba ta yi tana tunanin kuma me za ta saka idan ta cire kayan jikinta. "Yauwa, ki shiga, bari in duba miki abin da za ki saka. Allah ya sa ma in samu don na ga kin fi ni jiki." Dan murmushi Ameka ta yi ta ce, "Kamar kin shiga zuciyata, ni ma abin da nake tunani kenan. Dan Allah fa," cewar Fahima. "Wallahi kuwa, bar dai in yi saboda ko sallah ban yi ba. Allah ya sa ki samu wanda zai yi min ɗin, kin san ni fa da nama." Dariya Fahima ta yi, sannan Ameka ta shiga wanka. Kafin ta fito, Fahima ta ɗauko mata wasu kayan bacci da suka yi mata yawa sosai. Tana fitowa ta bata, da ta saka sai ta matse ta sosai. Sai t-shirt da zani Fahima ta bata saboda gaba ɗaya kayan baccinta sun yi mata kaɗan. Kamar dai waɗanda suka saba da juna, haka suka yi ta hira, daga haka har bacci ya ɗauke su. Washe gari kamar yadda Ammi suka saba, tana saukowa tare da masu aiki su yi abincin safe. Yau ma ta sako tare suka shirya komai, sannan ta je ta buga wa Fahima ƙofa ta ce ta fito. Bata shiga ba, kawai ta juya sai ta bi wata hanya. Ƙofar ɗakin Abid ta buga shi ma ta ce masa ya fito. Sai da ta sauko sannan ta koma ɗakin mijinta. Tana shiga ta tarar da shi yana ta shiri cikin sauri. Da sauri ta ƙarasa ɗakin tana kallonsa ta ce, "Abbansu, ina kuma zuwa haka? Naga kamar kana shirin fita." "Eh wallahi, wani kira ne na gaggawa ya taso min daga can head office, kuma ƙarfe 12 ake so kowa ya halarci wajen. Kin ga yanzu idan na tafi, na san awa 2 ma ba za ta kai ni ba, sai na yi sauri." Ammi kamar ta yi kuka ta mararece fuska tare da faɗin, "Haba abbansu, yanzu ka dawo jiya amma yau ka kuma yin tafiya?" Matsowa ya yi kusa da ita ya riƙo hannunta yana kallonta cikin ido ya ce, "Kin san dai dole ne, amma ai da ba zan tafi in barki ba, kuma ai a yau zan dawo, ba kwana zan yi ba insha Allah. Kin san zaɓe ya kusan gabatowa, yanzu ba inda zan dinga zuwa in kwana, duk inda za ni ma a ranar zan dawo. Mu yanzu ba zama, ki ta addu'a kawai mu ci zaɓe, ki zama first lady kafin in kawo miki second lady." Ammi ta ce, "Ai kuwa sai dai in yi maka addu'ar rashin ci, kaga sai mu zauna mu mu kaɗai, saboda ni ce first lady kuma ni ce last." Murmushi yayi ya ce, "Wai har yanzu ba za ki daina kishi na ba? Na riga fa na tsufa, ya kamata ki bar ma wasu ɗan more ni mana, dukkin bikin kanan naɗe ni keke kaɗai ba za ki samu ƙawa ba, ba na neman ta, in dai a cikin gidan nan ne, don haka babu wacce za ta zauna a cikinsa kuwa." Dan shafa fuskar ta yayi yana sakin hannunta tare da faɗin, "Shikenan, za mu gani first lady, bari in wuce, na san idan na biye miki sai an soke sunana a cikin jadawali." Bata kula shi ba ta karɓi agogon da ya ɗauka ta ƙarasa sanya masa tare da yi masa addu'ar Allah ya tsare hanya.
Sannan suka fito tare daga ɗakin, har bakin mota ta raka shi. Driver na shirin buɗe masa ƙofa ta dakatar da shi, ta buɗe masa da kanta. Sai da ya shiga sannan suka yi sallama, sai ta ga fitar su sannan ta dawo cikin gidan. Tana shigowa su Fahima na saukowa ita da Anti Babba. Baki sake Ammi ke kallon su, fuskar ta ɗauke da tambaya. Fahima ta san kallon da take musu kenan, sai ta saki murmushi tana ƙarasa saukowa. Ta zo ta rungume ta tace, "Amina ta fita kowa komai, wannan kallon kuma fa Ammi?" Ƙwace jikinta ta yi tana harata ta ce, "Aikin fi kowa sani, bayani nake buƙata." "To Ammi, mu zauna mana, ba fa aljana ba ce." Ammi ta ce, "Da na ce miki ba mutum ba ce? Mu kwanta babu ita, kuma yanzu in tashi in ganta, ya ba zan yi mamaki ba. Mata na kawo miki, kun yi bacci ne muka shigo ni da ita." Juyawa duk suka yi suna kallon Abid da ya shigo falon yanzu. Da kuwa Ammi ta warga masa tana cewa, "Da ban yaga maka kafa ba a gurin nan kuwa." Dariya Fahima ta yi ta ce, "Kai Ammi, bai isa auren ba ne? Menene a ciki dan ya kawo miki sarakarki har gida? Kuma ai ɗaki na ta kwana, ba wai a ɗakinsa ba." Dukan wasa Ammi ta kai mata ta ce, "Kai, wallahi zan haɗa ku gaba ɗayan ku in ci mutuncin ku, ba za ku yi min bayani ba?" Sai da suka gama tsokanar ta kamar kakarsu sannan suka zauna. Abid ya yi mata bayanin komai, ita ma Fahima ta bata labarin ƙawancen da suka fara har ta gayyace su walimar yayanta. Ammi bata nuna komai ba sai tausaya mata ma da ta yi. Sannan ta yi mata alƙawarin za su taimaka mata wajen nemo waɗancan ɗin ta koma gurinsu. Bayan sun gama zancen ne, Ammi take gaya musu abinsu ya yi tafiya, amma ya ce a yau zai dawo, sai dai ba lallai ba ne, tunda ya saba ya ce a ranar zai dawo, kuma sai dai ya kira ya ce an samu matsala, wani uzuri ya riƙe shi. "Fahima, je ki duba mamanki ko ta tashi, na leƙa ɗazu na ga tana bacci." "Oke," Fahima ta ce, sannan ta je ɗakin nata. Tana shiga ko ta ganta a bakin windo tana kallon waje, bata san ta shigo ɗakin ba har sai da Fahima ta je kusa da ita ta yi mata magana sannan ta juyo. Tana sauke ajiyar zuciya a ɓoye don tana gurin dukkan abin da ya faru a kan idonta har sai da ya fita daga gidan. "Mama, ina kwana, kin tashi lafiya, ya jikinki?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau 'yar albarka, jiki kuma saka yau nake jina." "To masha Allah mama, Allah ya kuma kiyaye gaba. Yauwa, daman Ammi ce ta ce in zo in ga ko kin tashi ki zo mu karya." Fatima ta ce, "To shikenan mu je, dama ni ma yanzu na tashi. Yau na sha bacci ban ma fito taya ta aiki ba." Fahima ta ce, "Allah sarki, kin ga ai baki da lafiya, daman ko kin fito ma ba lallai Ammi ta barki ki yi ba." Ta ce, "Dan dai ban tashin ba ne kawai, amma da sai na taya ta domin tana ƙoƙari." Ta yi maganar suna tafiya har suka ƙaraso falon. A dining suka gansu har sun yi ready, su kawai ake jira. Suna ƙarasawa falon duk suka shiga gaishe ta. Ammi da Abid suna mata ya jiki. Anti Babba ma da ta ga duk sun gaida ta sai ta gaishe ta ita ma. Bayan ta zauna tana kallon Anti Babba a sace, bata taba ganin ta ba tunda ta zo. To ko kuma baƙuwa suka yi ne ko 'yar gidan ce, ita dai tana yi wa kanta tambaya a cikin ranta. Sai da suka gama cin abincin sannan Ammi take sanar da Fatima zuwan Ameka, amma bata gaya wa Ameka labarin Fatima ba. Fahima da Anti Babba ce suka dawo falo inda suka dasa hira. Fahima na yi mata wasu tambayoyi a kansu. Fahima ta ce, "Wai dan Allah ku ‘yan wane gari ne, sannan ‘yan uwa ne ku? Na ga kanku a haɗe yake. Ko makaranta ce kawai ta haɗa ku?" Shiru Anti Babba ta yi tana tunanin amsar da za ta bata, don wallahi bata ma san me za ta ce mata ba. Jin ta yi shiru ne ya sa Fatima ta kuma cewa, "Kin yi shiru ko sirri ne?" Dan murmushi Ameka ta yi ta ce, "A'a, ba sirri ba ne, amma dai yanzu ba zai badu ba, ki bari duk sanda muka haɗu gaba ɗayanmu zan gaya miki." Su Ammi ne suka dawo tsakiyar falon su ma suka zauna. Shi kuma Abid fita yayi daga gidan. Su Ammi ba su san me suke cewa ba sai da suka zauna sannan Fahima ta ci gaba da maganarta. Washe baki Fahima ta yi sannan ta ce, "To shikenan, da kallon da nake miki kamar mai faɗa, amma yanzu sai na ga kamar ba haka kike ba. Daman mace ɗaya ce a cikin ku nake ɗan ganinta kamar ta fi ku sauƙin kai. Yaya sunanta?" Jinjina kai kawai Anti Babba ta yi, tana jinjina irin wannan tambayoyin da take mata, sannan kuma wai ita take cewa ba ta da faɗa. Lallai ma bata san halinta ba ne kawai. Don Allah ya sunanta ma, kin ga duk sunayenku ya ɓace min, dama sunan mutum biyu ne na sani, Zainab da Amila. To ɗayar fa 'yar ƙaramar ku. Dan murmushi Anti Babba ta yi sannan ta ce, "Ok, wai Binish kike nufi kenan?" "Tabbas ita nake nufi, Binish."
Kamar ranar da muka haɗu da ku an kira sunanta naji. Da sauri Fatima da ke kan kujera ta ji sunan ya dake ta, ai bata san lokacin da ita ma ta furta Binish. Da mamaki su Fahima suka kalle ta jin yadda ta kira sunan da ƙarfi. Ammi da ke gefenta ta ce, "Kin san ta ne?" Da sauri Fatima ta girgiza kai ta ce, "Ban san ta ba, kawai sunansu ɗaya ne da ‘yata, ban taɓa jin irin sunan ba ne sai a yau, shi yasa abin ya bani mamaki. Amma don Allah ku haɗa mu da ita ko don albarkacin mai sunan. Dan san da nake wa mai sunanta zai shafi duk wani mai irin sunanta, wallahi ina son ganinta." Ammi ta ce, "Allah sarki, gaskiya kina son ta da yawa, insha Allahu kuwa ni da kaina zan tsaya tsayin daka a nemo su, ko dan ki ganta ɗin in dai hakan zai yi miki daɗi." Fahima kuma ta ce, "Wallahi mama zan kawo miki ita, sai ma kin ganta akwai shiga rai babu ruwanta wallahi, gashi ba sa ɗaukar raini. Ammi kin san yadda suke faɗa da mutane, har da 'yan sanda ma fa faɗa suke yi da su, su biyar ne a tim ɗinsu, wallahi idan kika gansu gwanin ban sha'awa sai sun burge ku, kun ga mai ƙarfin cikinsu nan." Ta dafa anti babba da ke gefenta, haka nan Fatima ta ringa murmushi da jin labarin nan, sai ta kuma jin son yarinyar ya shige ta. Tana murmushi ta ce, "Dan Allah fa, yanzu sai su yi faɗa da 'yan sanda kuma a rabu da su?" Fahima na dariya ta ce, "To ya za a yi da su? Ai da spray suke yawo, duk wanda ya kawo musu iskanci sai su fesa masa a ido. Kai suna da ƙarfi ba. Ku wallahi da ma aikin soja kuka tafi, jikin mutane ya gaya musu." Ta sake maganar tana kuma taɓo anti babba. Anti babba kam sai dai kawai ta ɗan yi murmushi kaɗan. Wannan karon kuwa sai da Fatima ta dara, hakanan ta ji tana son sanin su waye su. Sai da ta gama dariyar sannan ta ce, "Tab, iyayensu sun tsaya musu, gashi kuma suna da haɗin kai, kuma duk dangi ɗaya ne ko haka nan suke da haɗin kai kawai? Wallahi ban sani ba ni ma, abin da na tambayi wannan kenan, ta ce za ta gaya min amma wai ba yanzu ba. Zancen da muke da ita kenan kuka zo kuka same mu." Ammi ta ce, "A gaskiya ya kamata mu ma mu ji labarin waɗannan. Ai ni baki taɓa bani labarin su ba, ki ce mu ba a hankali kar spray ɗin ya biyo ta kanmu, kar su zo su yi mana taron dangi. Ko 'yan mata, alasa dai baki zo gidan nan da shi ba." Ta ƙarasa maganar tana mai da dubanta ga Anti Babba, amma duk da haka har lokacin Anti Babba bata iya cewa komai ba, sai murmushi don idan ta tuna a yanda suka rabu takan ji kunyar haɗuwa da su. Fatima ce ta ce, "Ke dai bari Ammi, shi yasa ai nake son su nima wallahi, gashi ban san inda suke ba, shi yasa nake son in je gurin Big Bro, na san zai iya sanin inda suke. Tunda Yaya Avid ya ce shi yasa aka mayar da su har gida, kuma waɗanda suka je gidan sun ce sun kuma zuwa sun ɗauko su har barak suka kai su, daga baya kuma da kansa ya ce wai a mayar da su. To shine nake son mu haɗu in ji ko yana da masaniyar inda suke." Baki Ammi ta riƙe sannan ta shiga tafa hannu ta ce, "Ikon Allah. Yo ai ni na ga yaran nan, ni na je har can na ce a mayar da su, in dai su ne wallahi na gan su, amma kuma su uku na gani, ina tunanin su ne ko?" Fahima ta yi saurin cewa, "Eh wallahi su ne Ammi, daman su uku ne, kin ga ina jin ita wannan bata nan, ɗayar kuma watakila ko ba su same ta a gidan ba ne, shi yasa ba su haɗa da ita ba." Ammi ta ce, "Lallai kan biri yayi kama da mutum, ai na ga misali ranar, duk girman yayan ku fa." Ɗaya daga cikinsu ta yi tsaurin ido ta iya ɗaga hannu ta mare shi, sannan ba ku ji yadda ta gaya masa magana son ranta ba. Ni na hana shi ramawa ranar kuma na sa shi a gaba na ce ya saka a mayar da su gida. To ni dai ban sanya suka ƙare ba, duk da na ce wa Muhad ya sa ido duk sanda ya kuma sawa a ɗauko su ya gaya min, to na san tunda bai gaya min ɗin ba wataƙila ya rabu da su ne. Inda aka ci sa'a ma ina tunanin kwana 2 a tsakani ya tafi Lagos. Da sauri Fahima ta ce, "Ammi, wallahi na san halin Big Bro ba zai haƙura ba, kawai dai zai bi ta wata hanyar ne da ba za ki gane ba. Yanzu yanda za a yi, ki kira mana shi ki bugar mana cikinsa. Ko kuma ki kira Uncle Muhad ki tambayar mana shi, wallahi watakila sun san inda suke. Allah ya sa ma ba shi ne sanadin barin su gidan ba, dan na san kaɗan daga cikin aikinsa wallahi. Wallahi kuwa zai aikata, na san halinsa ne ma, amma bari zan taɓo Muhad ɗin in ji. Dan shi wayarsa ba ta shiga ma gaba ɗaya, ko ɗazu ma na kira shi amma bata shiga ba." Fatima da tun ɗazu take sauraron su sai yanzu ne ta ce, "Don Allah taimaka ki kira mana su, Allah ya sa dai ya san inda suke ɗin, don wallahi har na ƙosa in ga waɗannan yaran don sun matuƙar burge ni tun kafin na gansu." Tun zaman sa a gurin Anti Babba take satar kallon Fatima, tun tana yi a ɓoye har ta tsaya tana ƙare mata kallo. Ameka ba tare ta janye idonta ba akan Fatima ta ce, "Ina taki ‘yar take?" Hankalinsu duk suka mayar kan Anti Babba da suka yi mamakin tambayarta, tun da zuba ta yi magana ba sai yanzu. Take mood ɗin Fatima ya sauya daga yanayin farin cikin da take yi ya koma akasinsa, jikinta ne yayi sanyi, a sanye ta ce, Wallahi ban san inda suke ba, an raba mutum suna yara, ban sani ba ko suna raye ko sun mutu. Shi yasa san da nake mata ne yasa na ji ina son wannan mai irin sunan nata. Shiru anti babba ta yi tana nazarin maganar ta tare kuma da kallonta da kyau, sai da ta ɗauki lokaci sannan ta kuma cewa, "Oke, ba ita kaɗai bace kenan, su su nawa ne?" Ɗaga mata kai kawai Fatima ta yi, sai daga baya a hankali ta farta, su biyu ne. Anti babba ta ce, Binish da Hanifa sunansu? Ai Fatima bata san lokacin da ta miƙe tsaye da sauri ba. Sunansu da ta kira kamar su ne a zahiri, haka ta miƙe a zabure, take idanunta suka cicciko da ƙwalla, kai ta shiga ɗagawa da sauri tana faɗin, eh su ne, wallahi sunansu kenan, don Allah kin san su ne, wallahi sunansu kenan. Kankace mai har hawaye ya shiga salalowa a kumatunta, ta kakkafe Ameka da idanu tana son jin amsa, tana fatan Allah ya sa kar ta ce mata ba su ba ne. Cike da tausayawa anti babba take kallonta, sai ta ji dama bata gaya mata ba don tana tsoron kar a haɗu da su kuma ta ga ba su ɗin ba ne. Duk da jikinta ya bata hakan don ta ga kamannin bebin bebi a tattare da ita, sai dai kuma abin mamaki ba sa kama da Binish ko kaɗan. Ita kuma Binish ta ce musu iyayensu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Sannan bata gaya musu ɓata suka yi ba, ta ce iyayensu duk sun rasu ne sun bar su su kaɗai, suna da 'yan uwa ba sa son su, shi yasa suka shiga duniya. Taɓatan da Fatima ta yi ne ya dawo da ita cikin hayyacinta daga tunanin da take yi. Dafa kafaɗar ta Fatima ta yi tare da cewa, don Allah yarinyar nan ki taimaka min, ki cece ni, ki gaya min su ne, kar ki ce ba su ba ne. Tunda na ji sunan su guri ɗaya na san su ne. Duk da ana yin suna iri ɗaya, amma na san wannan ba na iri ɗaya ba ne, ina tunanin su ne, amma na fi so na ji tabbaci. Ko ba su ba ne ba ma su ne. Kuma ina son ganin su, don Allah ki taimake ni ki gaya min kin ji. Ammi ce ta tashi ta matsa kusa da ita tana dafa ta, ta ce ki yi haƙuri Fatima, ki nutsu, sai a yi maganar, ki daina kukan nan don Allah. Kuma insha Allahu masu ne, gashi kin ga ita ma yanzu da kika tambaya ai bata san inda suke ba a halin yanzu, amma insha Allahu za a nemo su, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za a gansu. Shiru Fatima ta yi tana juyawa ta kalli Ammi, hawaye na zubowa daga idanuwanta ta ce, da gaske su ne? Ammi bata yi magana ba ta ce, insha Allahu masu ne. Na ce za ki gansu ai, yanzu ki tashi daga nan don Allah. Ammi ta ƙarasa maganar tana miƙar da ita tsaye, amma ko da ta miƙe tsayen sai ta ci gaba da kukan tana cewa, yarinya don Allah ki yi magana mana kin yi shiru. Sai a lokacin ne anti babba ta miƙe tsaye tare da cewa, ki yi haƙuri kawai dai, ina tunanin sunan ne ya zo ɗaya, saboda yadda kika ce sun ɓata, su kuma waɗancan ba ɓata suka yi ba. Iyayensu duk kashe musu su aka yi, ba wai rasa su suka yi ba. Sai dai ba zan yi saurin ce miki su ba ne ko in ce miki su ne, saboda ni ma hasashe ne kawai, ba wai na tabbatar ba. Sannan kuma a halin yanzu mun rabu da su, rashin fahimta ta sa na fita daga cikin su, gashi yanzu ban san inda suke ba. Tabbas sunanta Binish, kuma ƙanwarta ce bebin bebi, sunanta na gaskiya kuma Hanifa. Wannan kuma tare muka gansu tun farkon haɗuwar mu, wannan shine abin da na sani. Sai kuma mu yi haƙuri a yi ta dubawar har Allah ya haɗa mu da su. Ammi ta ce haka ne abin da kika faɗa, duka ba mu da tabbaci, amma yanzu zan kira mu haɗin, Allah ya sa a dace su san inda suke. Fatima ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allahu za mu je mu same su a duk inda suke, da zarar an ce ga inda suke ɗin, da kanmu za mu je mu haɗu da su, ba ma sai mun tsaya zaman jiran zuwan su ba. Ita dai Fatima ɗaga kai kawai take yi, ba wai don ta ji daɗi ba, burinta kawai ta gansu, ganin su ne kawai kwanciyar hankalinta. Ammi ce ta ja ta ta zaunar da ita akan kujera tana share mata hawaye tare da kuma bata haƙuri, sannan ta kalli Fahima da tunda ta ga Fatima na kuka jikinta yayi sanyi, shi yasa ma ta kasa magana. Dafa ta Ammi ta yi sannan ta ce, Fahi, ɗauko min wayata in gwada kiran yayanku, idan bata shiga ba sai na kira Muhad ɗin, na san shi za ta shiga. Jiki a sanyaye Fahima ta miƙe tare da nufar sama. Tana zuwa ɗakin Ammi ta ɗauko wayar ta dawo falon tare da miƙawa Ammi. Sannan ta samu guri ta zauna ta rabka uban tagumi kamar an yi mata mutuwa. Ammi na karɓa ta shiga lalubo lambar sa tare da danna masa kira, amma kamar ko da yaushe aka ce mata a kashe, sai ta lalubo ta Muhad. Tana kira kuwa ta shiga, amma sai dai har ta katse ba a ɗaga ba. Tunda ta fara kiran kowa yayi shiru yana jiran a ɗaga. Fatima kam yadda take ba da sautin bugawa, haka zuciyarta ke bugawa, duk ringin ɗaya tare da bugun zuciyarta suke bugawa. Tana ganin ba a ɗaga ba, zuciyarta ta kuma yankewa.
Ƙara kira Ammi ta yi a karo na biyu, amma shiru ba a ɗaga ba. Ita kanta Ammi wannan karan sai da ta ji zuciyarta ta tsinke, amma bata haƙura ba ta kuma danna masa kira. Sai aka ci sa'a don har sun fidda rai saboda ta kusa tsinkewa sannan aka ɗaga. Jin an ɗaga ya sa kusan gaba ɗayansu sai da suka saki ajiyar zuciya. Wayar speaker take, ana ɗagawa daga can ɓangaren Muhad ya ce, "Hello aunty, afuwa ina falo ne, wayar kuma tana ɗaki shi yasa ban ɗauka da wuri ba." Sai da Ammi ta kuma sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ok, babu komai, dama na san ai baka kusa da wayar ne, ya kuke, menene ya samu wayar Arke ne bata shiga?" Sai da ya ɗan yi jim daga can ɓangaren saboda tuna me ya faru da wayar, sai ya ɗan numfasa kafin ya ce, "Anti muna lafiya, Arke kuma wayarsa ce ta faɗi ta fashe, kin san kuma ba wani damuwa yayi da wayar ba. Shi yasa bai mai da hankalin ya siyi wata ba, amma na san zai siya, fatan dai duk kuna lafiya." Ammi ta ce, "Ok, lafiyar dai da sauƙi Muhad." Da sauri ya ce, "Subhanallahi, anti, menene ya faru? Dama na ji muryar ki cike da damuwa, Allah ya sa dai ba uncle ba ne." Ba shi ba ne Muhad, ina wannan 'yan matan da ka taɓa gaya min Arke ya ɗauko su barak har na je na sa ya mayar da su, ka gane su? Eh anti, menene ya faru da su? Yayi tambayar cike da zaƙuwar jin me za ta ce a kansu. Babu komai, kawai dai ina son ganin su ne, daman tambayar ka zan yi, ko ka san inda yaran suke, ko kuma ka tambayi Arke ɗin ko ya san inda suke. Ana neman su ne, kuma gidan da suke zaune an je amma babu kowa a gidan. Shine na ce bari na tambaye shi kuma layinsa baya shiga. Yanzu ma sai da ya ɗan kuma jinkirtawa kafin ya ce, "Eh anti, na sani, amma me ya faru haka kike neman su?" Da ke kowa na jin me suke cewa, jin ya ce haka duk suka shiga murna. Fatima har da cewa alhamdulillah tare da sakin murmushi domin ta matsi ta ji ya faɗi inda suke. Ammi ma cike da jin daɗi tana sakin murmushi ta ce alhamdulillah, a ina za mu gansu don Allah. Muhad mamaki ne ya gama cika shi yanda ya ji tana maganar cike da jin daɗi. Maimakon ya faɗa sai ya kuma tsayawa ya ce, "Anti, baki gaya min me ya faru ba." Ka dalla sai na gaya maka za ka faɗa min, ka faɗa mana inda suke. Idan mun gansu za ku ji labarin komai, wannan dogon labari ne, kawai dai yanzu an fi buƙatar ganin su ne. Muhad ya ɗan numfasa sannan ya ce, "Muna tare da su a nan Legas. Alhamdulillah, da fatan dai ba shi ne ya kuma sawa a kama su ba ko? A'a Ammi, ba shi ba ne, mu ma a nan muka zo muka gansu, har da su aka ɗauka a wannan ɗibar da aka yi. Kai kai, gaskiya na ji daɗi, lallai faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga mu nan za mu taho yanzun nan, zuwa anjima za mu ƙaraso, za mu biyo flight, idan mun zo za ku ji komai, ka sanar da shi za mu shigo. Sannan dan Allah zuwa yamma kafin mu ƙaraso ku haɗu a guri ɗaya da su, yanda da mun zo kawai za ku faɗa mana inda suke. Ok, Allah ya kawo ku lafiya, bari in gaya masa kafin ku ƙaraso. Yauwa, to sai mun zo ɗin. Ta ce, Muhad, abu ne mai matuƙar muhimmanci akan yaran nan, don Allah kar a samu wata matsala. Ya ce, insha Allahu anti, suna cikin barak fa, babu wata matsala, sai kun zo ɗin kawai. To shikenan, Allah ya sa yanzu nan za mu shirya, sai an jima. Kashe wayar ta yi, bakinta ko rufuwa baya yi. Juyawa ta yi tana kallon Fatima da ta zube a ƙasa. Ta yi sujjadar nuna godiya ga Ubangiji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.